Jiya ce 3 ga wata ga Disamba, ranar masu buƙata ta musamman ta duniya. Mai girma gwamna, kafin wannan rana ta 3 ga wata muna ta sa rai, muna fatan cewar ranar 3 ga watan Disamba za ta zama wata ranar tarihi ga mai buƙata ta musamman a jihar Kano. Muna ta zaton cewar wannan rana za ta zama ranar 'yanci ce ta masu buƙata ta musamman a jihar Kano. Mai girma gwamna, mun gama zuba ido ga ranar masu buƙata ta musamman ta zo ta wuce. A ɓangaren ka har yanzu ba mu ji wani shiri da aka yi masu buƙata ta musamman ba. Har yanzu a ƙadamin da muke ciki ba mu da wakilci a fadar gwamnati. Bare wani ya zo, tun da aka kafa gwamnatin Abba har wannan ranar da nake gaya ma, ba wani maluki da ya taɓa fitowa jihar Kano ya ce mai girma gwamna ya kamata a masu buƙata wani al'amari a jihar Kano.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da.
Sunana Aminu Mai Doki Sharaɗa, shugaban masu buƙata ta musamman na ƙaramar hukumar Birni, kuma shugaban ƙungiyar Mai Doki Foundation for Disability Rights, wato ƙungiyar da take rajin kare haƙƙin masu buƙata ta musamman akan ɓangarorin da ya shafi harkar neman abincinsu, lafiyarsu da harkar neman abincinsu.
To me ke tafa da kai wannan fili namu a yau?
Alhamdulillah, abin da yake tafa da ni wannan fili, ina tafa da na zo ne wa mai girma gwamna tini akan ma'aikata ta masu buƙata ta musamman, duba da cewa jiya ce 3 ga wata ga Disamba, ranar masu buƙata ta musamman ta duniya. Mai girma gwamna, kafin wannan rana ta 3 ga wata muna ta sa rai, muna fatan cewar ranar 3 ga watan Disamba za ta zama wata ranar tarihi ga mai buƙata ta musamman a jihar Kano. Muna ta zaton cewar wannan rana za ta zama ranar 'yanci ce ta masu buƙata ta musamman a jihar Kano. Mai girma gwamna, mun gama zuba ido ga ranar masu buƙata ta musamman ta zo ta wuce. A ɓangaren ka har yanzu ba mu ji wani shiri da aka yi masu buƙata ta musamman ba. Wannan shine abin da ya jawo hankalinmu muka ce to ya kamata a ce mai girma gwamna, mu ne naka, mu muka zaɓe ka, mu muka yi yaƙin neman zaɓen ka har ka kai ga zama gwamna a jihar Kano. Babu wanda ya dace ya gaya maka abin da ya kamata sama da mu, tunda mu ne a layin masu buƙata ta musamman. Mai girma gwamna, masu buƙata ta musamman a jihar Kano suna cikin wani hali matuƙa ƙwarai da gaske. Wannan dama ce mu tunda a cikin layin muke, layin na masu buƙata ta musamman, mu muka san halin da suke ciki, muka san halin rayuwar da ake ciki. Mai girma gwamna, wannan ma'aikata da muke ta fama, muke ta bi da roƙo da addu'o'i akan a yi mana, a sale mana, wannan ma'aikata ita ce kaɗai makomar masu buƙata ta musamman a jihar Kano. Mai girma gwamna, duk ran da aka wayi gari aka ce yau wannan ma'aikata ta tabbata ka yi ta a jihar Kano, to magana ta ƙare, babu raguwar kuka a jihar Kano. Mai girma gwamna, duk inda mai buƙata ta musamman yake a jihar Kano, Portfolio Local Government, babu loko ko saƙon da ba za mu shiga mu zaƙulo mai buƙata ta musamman, mace ko namiji ko yaro, mun dube shi mun ga menene matsalarsa ba mu taimaka masa a ƙarƙashin wannan gwamnati taka. Duk wanda yake da buƙatar makaranta zai yi makaranta, wanda yake da buƙatar kasuwa za a kai shi kasuwa a bashi jarin da zai iya riƙe kansa, wanda yake da lalurar da yana ma buƙatar a tallafe shi a dubi rayuwarsa, mai girma gwamna za a yi. Mai girma gwamna, duk waɗannan abubuwa abubuwa ne da suka kasance ɓangare nauyi ne duk a ƙarƙashin gaske, mai girma gwamna.
Wai wani zai mamaki idan ya ji kun fara kamar kokawa a wannan lokaci, kasancewar gwamnatin wasu gani take ai har yanzu akwai ɓangarorin da ba a gama cimmawa ba, kuma bayan an ce akwai ma'aikatar walwala da kuma jin ƙan al'umma, ita ma tana nan tana kula da lamarin. Ba ka gani kamar kun yi gajin haƙuri ne?
Gaskiyar lamari babu maganar gajen haƙuri. In ka duba jihar Kano, a jihar Kano tun da Abba ya zama gwamna a matsayinsa na gwamna a jihar Kano, babu ɓangaren da ba shi da wakili a fadar gwamnatin jihar Kano sai masu buƙata ta musamman. Mu kaɗai ne ba mu da wakilci a fadar gwamnatin jihar Kano. Iya wannan abun dubawa ne. In ka waiwaya ka koma baya ka gano irin gudunmawar da mai buƙata ta musamman ya bawa Abba a matsayinsa na ɗan takarar gwamna daga 19 zuwa 2023, gudunmawa ce wadda ya kamata a ce wannan iya wannan gudunmawar ya kamata a ce a tsaya a kalli wannan al'amarin a duba.
A yau mai buƙata ta musamman abin da yake buƙata. Ai idan ka duba yanayi, tunda lokaci ba jira yake ba, kullum kwana ake, kullum tashi ake. Yanzu akwai wanda an fara gwamnati da su amma ba su ga wannan ranar da muke ciki ba. Akwai wanda sun ga wannan ranar ba su ga ƙarshen wannan gwamnati ba. Kuma duk haƙƙi ne da nauyi wanda ya taru yake akan mai girma gwamna. Mu mai girma gwamna fa mu muka tallata shi, mu muka ɗauko shi, muka gaya wa duniya darajarsa da kyakkyawan zaton da muka yi mar. Saboda haka kafin a ce wani na gefe ne ya fara fitowa ya soki wannan lamirin namu, wanda a ce mu muka zo muka gaya maka gaskiya. In mu muka gaya maka gaskiya, duk wanda ya ga fuskar mu babu wanda zai ce gazawa muka yi, saboda kowa ya san alaƙar mu da shi, kuma ya san akan layin muke, ya san kawai tunatar da shi gaskiya muka yi. In kai duba da ita kanta ma'aikatan masu buƙata ta musamman fa a jihar Kano, zan iya ce ma babu wata ma'aikatar da za a yi wadda zai iya kasancewa kamar wani aiki ne aka yi na aikin lada ko aikin Allah irin ma'aikatan masu buƙata ta musamman. Babu ma'aikatar da za a ce yau aka yi ta kullum ta Allah in aka wayi gari sai an rubuta mai girma gwamna wani katafaren lada na wani abin alkhairi da ya irin wannan ma'aikata.
Yanzu kana nufin tun da wannan gwamnati ta kafu kusan shekara 2 da motsi babu wani abu da kuka amfana a gwamnatance?
Ba za a ce babu wani abu da aka amfana ba. Ai dole za a amfani abubuwa daban-daban, can a ɓangaren wancan ya amfana da kaza, wancan ya amfana da kaza. Amma muhallin shahid, abin da nake so ka fahimta, ai ba wannan shine abin da mu muke buƙata ko masu buƙata suke buƙata ba. Ni yanzu misali, ni in na amfani gwamnatin Abba, ai ba ni kaɗai ne mai buƙata a jihar Kano ba. Muna nan ina ji mun fi mu 1000. To tunda mun fi mu 1000, ya za a yi wanda yake a ƙauye ya amfana? Ya za a yi wanda yake a loko ya amfana? Tunda duk nauyinsa yana kan gwamna, kuma wala Allah duk shi ma ya fito ya bi layi ya zaɓe shi a matsayinsa na gwamna. Kuma an gaya ma har yanzu a ƙadamin da muke ciki ba fa mu da wakilci a fadar gwamnati. Bare wani ya zo, tun da aka kafa gwamnatin Abba har wannan ranar da nake gaya ma, ba wani maluki da ya taɓa fitowa jihar Kano ya ce mai girma gwamna ya kamata a masu buƙata wani al'amari a jihar Kano. Babu shi.
Amma kun taɓa shirya wani zama da shi, musamman gwamnan, ganin cewar an share muku wannan hawaye?
Eh to, gaskiya dai sai dai bibiye bibiyen gefensa. Za a yi ta bibiyar gefensa, wancan a kai sako su ce sun kai, wannan a kai sako su ce sun kai. Amma abin da kawai nake iya tuna shine kamar da azumi mun yi shan ruwa da shi. A lokacin da muka shan ruwa da azumi ya gaya mana cewar wannan ma'aikata an gama shirye-shirye, duk abin da ya kamata a yi an yi. Ana gama bikin ƙaramar sallah ya ce za a wanzar da wannan ma'aikata, dan har sunan wannan ma'aikata sai da ya faɗa. Amma kaga ko daga ƙaramar sallah zuwa yanzu ai lokaci ne ya ja. Ni a raina kawai na kaddara cewar mai girma gwamna yana timing ɗin jiya 3 ga wata, rana da ta wuce. A wannan rana za a ce ita ce ranar 'yancin masu buƙata ta musamman a duniya. To ga ranar ta zo ta wuce. Ai mai girma gwamna kai muke jira. Mai girma gwamna, lokaci yayi da za a san waye mai buƙata ta musamman a jihar Kano.
Ma sha'anin shugabanci ko kuma ma'aikata irin wannan ma'aikata ce da za a ce za a zaɓo shugabannin da za su kula da ita da kuma sauran daraktoci a kowane mazaɓa da kuma ƙananan hukumomi.
Lokaci yayi.
Kana gani duk kuna da irin wannan mutanen a cikin masu buƙata ta musamman a jihar Kano?
Babu kalar babu kalar mutumin da babu a mai buƙata ta musamman. Idan mahaddacin Alƙur'ani kake nema, akwai shi. In kana neman fikira da basira ma, sai ka zauna da mai buƙata ta musamman. Ba ma ka taɓo fannin masu lalurar ido. A nan za ka ga inda Allah ya sauke baiwa, ka ga yadda ake aiki. Yanzu duk wayanda ake jera, wayanda aka ba duk kwamishinonin namu da mataimakan gwamna da masu bashi shawara, me suke yi mana a gwamnatin? Ba abin da suke yi sai ɗumama kujera, kowa ta kansa yake yi. Saboda haka mai girma gwamna, mu wannan shine ɓangaren mu, shine layin mu. Saboda haka mai girma gwamna, a sallame mu, a sakan mana abin da ya shafe mu akan harkar ɓangaren mu. Mai girma gwamna, wannan al'amari ne tsakanin mu mu da kai. Mun san kai mutum ne mai adalci, mai tausayi. Babu wanda za mu yi kamun kafa da shi sai Allah, kuma kai muka kawo kukanmu. Saboda haka mai girma gwamna, a taimaka a share mana hawaye mu, ma'aikatan nan a yi ta. Kuma in an yi ta, ɗibi masu buƙata ta musamman a zuba su jagoranci wannan ma'aikata. Ba za mu taɓa lamuntar a ce wai a zo a yi mana ma'aikata, a ɗauko wani kasurgumi a gefe a ce za a ɗora shi a ma'aikata, wai a ce wai shine zai shugabance mu ko zai jagorance mu ba, alhalin bai san laluran mu ba, bai san ciwon mu ba, bai san me ke damun mu ba.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Ka zo ma'aikata ko wajen mutum ya dinga yi ma kallon ɗaiɗai tara saura kwata, bai ma san darajar ka ba, bai san waye kai ba, alhalin wahalar da muka wajen kafa gwamnatin bai rabinta ba. Abin da muka yi ba wani kwamishina da ya abin da ne a jihar Kano, kaf jihar Kano, ina gaya maka wannan al'amarin. Amma a ce har wannan lokacin mun ci rabin gwamnati, kullum bibiya muke, ana ta addu'a, ana ta waye, muna bibiyar mai girma gwamna. To mun san ƙalubalen mu. Ƙalubalen mu shine kawai saboda ba mu da wakilci a wannan gwamnati. Da muna da wakilcin wanda zai iya zuwa ya ce mai girma gwamna ya kamata a yi kaza, da tunani. Mu muna ma uzuri duba da yanayin commitment da ayyuka. Mun san wayannan abubuwan dole za mu dinga ɗaga maka kafa duba da yanayin lokaci da ayyuka da abubuwa. To muna ɗaga maka kafa. Mai girma gwamna, yanzu lokaci yayi da za mu fito kai tsaye mu baka gudunmawa a kalar tamu ɓangaren. Abin da muke roƙo muke fata shine kawai ka sa mana, ka saka mana a fannin mu.
Mai girma gwamna, mu je mu tafitar da ma'aikatanmu, mu ma mu taimaka wa 'yan uwanmu, mu ma mu zo mu kafa gwamnati, a yi gwamnati da mu, ba wai a ce kullum mai buƙata ta musamman shi mabaraci ne. Duk inda a ga mai buƙata ta musamman, kowa burinsa ko tunaninsa ya za a ɗauki ₦5 ko 10 ya bashi sadaka, alhalin mun wuce nan.